Sannan ka diba tasirin sharrin biɗa, abin da ya faru da ɗalibin na Bauchi, me yake suna shige shige mani, Malam Idris, Dr. Idrisa. Akwai ɗalibinsa Afa Kallahu, kowa ya san shi. Me ya faru da shi kwanakin? Wani ibtila'i da jarabawa da muke sa Allah, muke roƙon Allah ya dawo da shi, ya shirye da shi mai shirewa ne. Amma sai kasa cin jarabawa. Ya yi wa'azuzzuka na sukan gwamnati da abin da ke kama da haka, wanda dama a manhajin Ahlus Sunna zance mafi ƙarfi babu wannan. In ma za ka yi, ya kasance abin yana da sababi kuma abin ba zai tayar da fitina ba. Amma galibi manhajin Ahlus Sunna ba a walakantar da shugabanni da jagorori akan mimbari, bai dace ba, saboda galibi yakan haifar da fitina da kashe-kashe da ababen da ke kama da haka na asarar rayuka da dukiya da zub da mutunci. Yayi hakan, sai aka kama shi aka kulle shi gidan kasu. Ya wahala, ga iyalinsa ga yaransa ya bar su. Ƙarshe Dahiru Bauchi ya hiddo shi gidan kasu. Da Dahiru Bauchi ya hiddo shi daga gidan kasu, ba mu sani ba, wataƙila neman alfarma yayi, wanda haka nake sa ran, dan yana da wahala ga yadda ya dinga cin mutuncin Dahiru Bauchi a kwanakin baya, ya dinga zagin sa, yana sarfa masa ashar, a ce zai Dahiru Bauchi da kanshi zai je hiddo sa, zai yi wahala. Kawai abin da ya fi kusa neman agaji ne wurin Dahiru Bauchi, cewa a hiddo shi daga cikin kangin da yake ciki. Ƙarshe Dahiru Bauchi ma gwamna magana a sake shi, aka sako shi. Ya je wurin Dahiru Bauchi ya risina a gidan Dahiru Bauchi, gashi nan cikin tarkace yana tsaye, Dahiru Bauchi na zamne, ana ya gaida malam, ana izgili, ana yaɗa ma duniya ga Ahlus Sunna ya zo ya yi kaskance gaban ɗan biɗa, shine Dahiru Bauchi. Yau kai da Dahiru Bauchi hiddo ga gidan kaso, in kai mutumin gaskiya ne, wallahi gomma ka mutu cikin gidan kaso, dan zai za su goranta maka ne. Da ɗan biɗa ya maka ni'ima, gomma ka mutu gidan kaso. Yau dan me ma baka mutu gidan kaso ba? Nawa suka yi kaso kafin ka? Annabawa sun yi kaso, bal an kashe annabawa ma. Kana aza annaba da aka kashe su ba su da gaskiya ne aka kashe su? Kana tunanin duk wanda zai da'awar tauhidi da gayan sunna da gayan mutane gaskiya zai zama lahiya da kwanciyar hankali? Duk wanda ke da'awar tauhidi da sunna na gaske yake son ya samu kwanciyar hankali da zaman lahiya, ka ce mishi ya daina ma, ya shiga kasuwanci, ya shiga harkokin gabansa. Wannan gaskiya ne. Ko kaga kana da awa sakit, kowa ya ƙyale ka, to ka binciki da'awarka, wataƙila kai munafiki ne a cikin da'awarka. Ka hi annabi hikima ne? Ka hi shi iya kiran mutane zuwa ga al'umma? In akwai wani mai iya da'awa da hikima da iya jawo mutane zuwa ga gaskiya, bai yi kamar manzon Allah ba. Ƙarshe sai da aka kore shi daga garin Makka ya koma Madina. Sun so su kashe shi ma, Allah ne ya kare shi. Kai ka ce ka yi da'awar sunna ka zamna lahiya, in ka ga kana lahiya lau, to ka binciki kanka wallahi. Da ya samu kanshi cikin wannan jaraba, ɗaya rubuce hiddo shi, yanzu nan gashi na ya koma wani ƙaramin makami nasu, yana zagin Ahlus Sunna. Sakamakon da ɗaya rubuce mishi kenan.